To masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a yau ni Yasir Sani Abdullahi zan jagoranta. Cikin shirin rahotanni na musamman na wannan lokaci za ku ji cewa Bankin Duniya ya buƙaci gwamnatin tarayya da kada ta sauya manufofin da ta bullo da su na gyaran tattalin arzikin Najeriya. Yana mai gargaɗin cewa hakan na iya haifar da mummunan tasiri ga Najeriya. Kawar da tallafin man fetur da kuma soke tsarin musayar kuɗaɗen waje su ne manufofin da gwamnati mai ci ta bullo da su tun a ranar farko na hawanta mulki. Yayin da gwamnatin tarayya take kare manufofinta, da dama daga cikin 'yan Najeriya na kokawa da irin tasirin da suke da shi ga talakawa. Daraktan Bankin Duniya a Najeriya, Dr. Ndiame Diop, ya ce duk da cewa sauye-sauye na iya kawo wahalhalu, sun zama dole domin daidaita kan tattalin arzikin. Kan wannan batu ne jaridar Inda Ranka ta tattauna da wasu jama'ar gari, ga kuma abin da suke cewa.
A gaskiya ba zan ba da goyon baya ba a game da wannan, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Wani a ƙara haraji ko wani cire tallafin man fetur, duk wannan ba talaka shi yake buƙata. A samar da man fetur, gwamnati ta tallafa wa mutane saboda a samu man fetur ya sauƙi, shine kawai su ci gaba. Amma na an zo an dinga sayan mai da tsada da wani an ƙara haraji ya san to ina wani ci gaba.
Bana goyon bayan wannan tsari wallahi, saboda hakan ya jefa 'yan ƙasa a cikin mawuyacin hali. Yanzu da yawa daga cikin al'umma da akwai waɗanda suke cin abinci sau uku a rana, yanzu wallahi an dawo ɗaya sau ɗaya ma da ƙyar ake ci wallahi. Bana goyon bayan shi gaskiya. Gaskiya iya da kyau gwamnatin tarayya ta nemo mana mafita.
So wannan abu ba za mu ce ya mana daɗi ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba da yanayin rayuwar da ake ciki, mutane kansu ne ma suke a taimaka musu, a rage musu abubuwan da ake ciki. Amma wai yanzu wani ɓangare daga cikin ɓari na Najeriya wanda yake yana daga cikin manyan ya zo ya ce wai su suna maraba da wannan ƙarin da aka yi, ko dan wasunsu ba su san halin da talakawan Najeriya suke ciki ba ne shi yasa. So amma gaskiya ya kamata a dai dinga yi ana sara ana duba bakin gatari.
Masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulnasir Turawa Yola na Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa ya yi wa jaridar Inda Ranka ƙarin bayani akan wannan lamarin.
To ai wannan ba abin mamaki ba ne don Babban Bankin Duniya da wasu ƙungiyoyi kamar su IMF sun ce wannan tsari shi ne tsarin da ya dace da tattalin arzikin Najeriya. Daman su tsari ne da suka ta kawo shi tun tuntuni, ba tun yanzu ba, kuma kamar shugabannin ƙasar Najeriya da suka gabata suka ki karɓar wannan tsari, a sai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne ya karɓi wannan tsari. Tabbas a wajensu su tsari ne mai kyau, saboda tsari ne da yake a kwashe kuɗin ƙasa, kuɗin talaka wajen biyan basussukan da aka ciwo a wajensu, kuma basussuka masu ruwa sosai. Saboda haka suna tunanin kamar in aka ci gaba da yin abubuwa, a gwamnati ta ci gaba da tafiya wajen taimaka da tallata da taimaka da tallafawa 'yan ƙasa, hakan ba zai sa a samu isasshen kuɗin da za a biya su bashinsu da ruwansu ba, da kuma ma dai wasu manufofi nasu. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne.
Wannan ci gaban dai ya zo ne daidai lokacin da akasarin 'yan Najeriya ke ƙorafin tsadar rayuwa a ƙasar sakamakon hauhawar farashin kayayyakin masarufi. To masu sauraro, iyakacin rahoton namu na yau kenan. Za ku iya bibiyar mu a www.indaranka.com ko kuma ku bibiyo mu a shafinmu na Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube a Inda Ranka TV. Amma kafin nan, ni Yasir Sani Abdullahi nake cewa da ku mu huta lafiya.